Shugaban ƙasa ta yi watsi da rahoton ƙungiyoyin ƙasashen Turai kan zaɓen shekarar nan ta 2023 da suka zargi hukumar zaɓen da rashin cika ikirarin da ta yi, lamarin da ya haifar da shakku kan sahihancin sakamakon zaɓen da ta fitar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP kana tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce hasada kaɗai ta sanya ake zarginsa da cewa shi ke juya akalar gwamnatin jihar, musamman ma dai kan gyaran da wasu ke kira rusau ga dukkanin wani gini da suka ce ba a bisa ka'ida ba. Hadimin gwamnatin APC a jihar Jigawa sun ce ziyarar ba zata da gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi ke kaiwa madubi ne ga yadda ya damu da halin da jihar ke ciki, daidai lokacin da wasu kuma cikin 'yan jam'iyyar ke shawartarsa da ya yi taka tsantsan da halin wasu cikin jami'an gwamnatin da ta gabata. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shawaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Fadar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta yi watsi da rahoton ƙungiyoyin ƙasashen Turai suka wallafa kan zaɓen wannan shekara ta 2023, wadda ta ce kimar hukumar zaɓen ta INEC ta taɓu kan yadda zaɓen ya gudana. A cewar rahoton, tun da farko hukumar zaɓen ƙasar ta kwarmata cewa za ta tura sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa tun daga matakin akwati, wadda ta gaza aikata hakan a yayin zaɓen. A martanin da fadar shugaban ƙasa ta yi kan wannan rahoto, mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa Tinubu kan ayyuka na musamman da kuma sadarwa, Dele Alake, ya ce wancan rahoto na cike da gazawa, wadda aka yi amfani da wasu alƙalama 'yan kaɗan da suka faru a akwatunan da ba su wuce 1,000 ba daga cikin akwatuna 176,000 da aka gudanar da zaɓen a cikin watan 2. Kazalika Dele ya ce rahoton ba shi da gamsassu kuma sahihan hujjojin dogaro illa dai na jita-jita da kuma zantuka irin na kafafen sada zumunta na zamani, wato social media, baya ga ra'ayoyi na masu hamayya. Kazalika a cewarsa, wannan zaɓe na shekarar nan ta 2023 wadda jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu suka samu nasarar lashewa sahihi ne da ya gudana cikin lumana da kwanciyar hankali, kuma mafi kyau tunda aka dawo mulkin siyasa a shekarar 1999. Wannan da na zuwa ne a daidai lokacin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasar ke ci gaba da zama, wadda zuwa yanzu aka zo gabar da waɗanda ake ƙara, wato hukumar zaɓe da jam'iyyar APC da kuma shugaban ƙasa, suka fara gabatar da hujjojin kariya dangane da hujjojin da masu ƙara suka gabatar na rashin amincewa da sakamakon zaɓen. Yayin zaman kotun a yau da ya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani ta tashi bayan da hukumar zaɓe ta gabatar da hujjar ta ɗaya, wadda a gaban kotun nema mataimakin daraktan sashen fasahar sadarwa na hukumar ya kafe kan cewa rashin tura sakamako ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ko aiki da tsohuwar hanyar rubutu da hannu ko kaɗan ba zai shafi sahihancin sakamakon zaɓen ba. Jam'iyyar PDP da wanda ya mata takara a wancan zaɓe, Alhaji Atiku Abubakar, ne dai suka shigar da ƙarar ƙarƙashin kotun mai alƙalai biyar bisa zargin rashin sahihancin zaɓen, ciki har da gazawar hukumar wajen cika ikirarin ta na tura sakamakon ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa tun daga matakin akwato. Tun dai gwamnatin da take fama da wannan tababa kan sakamakon zaɓen da ya bata damar ɗarewa gadon mulki ke ci gaba da wanzar da wasu cikin ƙudurce-ƙudurce da ta shigo da su, baya ga ɗora wasu daga cikin waɗanda ta samu daga tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Buhari. Ko da yake tun kafin a je ko ina wasu daga cikin al'ummar ƙasa sun fara jefa ayar tambayar yaushe ne talaka zai samu sauƙin rayuwa da yadda zai samu kayan tasarifi cikin sauƙi da kuma raguwar rashin aikin yi kamar yadda aka shayi musu alkawari. Ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi saura ɗaukar hankali mai kuma alaƙa da yanayin da aka samu kai na tsadar kayan amfanin yau da kullum shine batun ƙarin kuɗin man fetur, al'amarin da ake ganin ya ratsa kusan kowane ɓangare na rayuwa.
A ranar Talatan nan ne dai 4 ga watan nan da muke ciki majalisun ƙasar nan za su dawo don ci gaba da zama bayan hutun da suka je, wadda kuma bayan dawowar tasu zuwa kowane lokaci ake tsammanin shugaba Bola Ahmad Tinubu zai miƙa sunayen ministoci da za su jagoranci ma'aikatan da ake tsammanin zaman su ne zai kawo alƙiblar da ƙasar ta dosa, musamman abin da ake tsammani kullum, wato sauƙin rayuwa. To wannan kenan. Kawo mu da nan jihar Jigawa, bari mu faru da jihar Kano, jihar da jam'iyya mai hamayya ta karɓi ragamar mulkin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. To sai dai tuni wasu cikin al'umma ke da tunanin cewa a fili ne kawai gwamnan yake gwamna, amma ta ƙarƙashin ƙasa tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne kawai ke tsarawa gwamnatin yadda za a yi. Lamarin da ake ganin ya taimaka wajen zartar da rusau kan wasu gine-gine da gwamnatin Kanan ta ce an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba lokacin tsohuwar gwamnatin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai a wata hira da manema labarai, tsohon gwamna Kwankwaso ya ce su fa gyara gwamnatin jihar ta zo yi. Hasali ma dai wasu masu hassada ne ke ganin yana da hannu cikin wancan aiki na rusau. Yayin da shi kuma talakan da ke ƙasa babbar buƙatar sa bata wuce ya gani a ƙasa ba, ba wai suwa suke mulki ba.
Duk wannan ɓata lokacin ku kuke yi, abinda talaka ya damu da shi shine ya gani a ƙasa. Ko kai ne kake yi, ko wane ne yake ya gani a ƙasa. Mu ai tim ne, kuma duk wani abu hasada ce da ƙiyayya na 'yan wato hamayya na cikin gida, 'yan jam'iyyarmu da suka yi kuskure suka saki layi. Duk su suke tafiya wannan. Shi Ganduje ya yi gaban kansa, ya yi nasara.
To kenan idan mun fahimce ka, Your Excellency, makarantun nan na jihar Kano fa da yawa. Shi rusau ɗin kawai zai shafi iya makarantun da aka yi zamanin Ganduje ne, ko har waiwayen baya za a yi, watakila har na wajen zamanin ka?
Wannan sai ka je ka tambayi gwamnati, amma dai mu dai tun da na yi gwamnan nan shekara 8 ban taɓa ba wani mutum ƙwaya ɗaya kafa ɗaya na cewar ya je ya gina wani abu a cikin wata makaranta tun daga firamare.
Kana nufin a gwamnatin ka kai baka ba da kyautar fuloti ba?
In na je na yi aka yi fulotai kamar na aka yi a Kwankwasiya, aka yi a Amana, aka yi a Bandirawo, aka yi a Ɗanladi Nasiri, aka yi a Ibrahim Kunya, da irin wa'annan gurare ana samun layout a yi tsari mai kyau a biya mutane compensation. Lokacin da muka zo diya shekara ta 2011, abinda na ce shine a duba a gani diya da ake biya nawa ne ake biya. Aka duba, na ce a ninka sau 10. Mutane a garin nan sai da suka rinka neman ma mu je mu ce za mu rushe gidansu mu biya su.
To amma kai ma ana zargin irin waɗannan fulotai na badala akwai waɗanda ka ba da su, kuma a yanzu an ga kamar an tsallake su ba a taɓa su ba.
Ni ban taɓa bara ba, magana ta za ka ɗauka ko maganar shashashu.
Ana batun ƙofar famfo zuwa Kabuga, kai ka ba da su.
Rabi'u Kwankwaso, ai kaga daɗin abin akwai record. Ai ban taɓa bayarwa ba, sau nawa zan faɗa? Babu nawa a ciki, kuma ban ce a ba wani ba. Ba mutum ɗaya da na ba fulot a kan badala ko a makaranta ko a asibiti.
Tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Har yanzu daga jihar Kano mun jiwo Muhammad Tafida ta kai na mai cewa wannan abu da wasu ke surutu a kai ba komai bane illa gyara, kuma fatan duk wani ɗan jihar Kano kenan. Ko da yake ya fara da miƙa sakonsa na barka da sallah ga jagoran Kwankwasiya a madadin ɗan majalisar su.
Ƙarƙashin jagorancin jagoran Mubarak Rabi'u Yusuf Takai, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Takai da Sumaila, muna miƙa saƙon barka ga sallah ga jagoran ɗarikar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da fatan an yi sallah lafiya. Kuma muna amfani da wannan dama mune mai girma gwamna fatan alkhairi akan abubuwa da ya ɗauko na alkhairi, da fatan Allah ya idda nufi, Allah ya bashi ikon sauke nauyi da Allah ya ɗora masa.
To ta kai kana wannan magana a daidai lokacin da ake ganin jihar Kano ɗin kun ɗumama ta da wani rushe-rushe ko wasu matakai da kuke ɗauka da dama cikin al'umma suke ganin kamar ba daidai ba ne, mai da hannun agogo baya ne.
Ba magana mai da hannun agogo baya. In ka kalli yadda Kano take, ai wannan abubuwa ba maganar ruso bane, magana ne ma na gyara. Ai harkar Kano yanzu abinda Abba yake magana yake gyara, ai gyara ake. Wannan abubuwan duk gyara aka ɗauko, kuma so ake a kai ga inda ake so a kai. Kowa ya san yadda aka zo aka babbata abubuwan na mutane a tsirari suka mallaka kansa abubuwa wanda yake ba ka'ida bane.
Wannan gyara muka zo mu, kuma Abba kowa ya sani a jihar Kano gogegge ne, gogeggen ɗan siyasa ne, gogeggen sanin yadda Kano take ne a baya.
To amma baka ga ko da gyara ne watakil kuma kafin ku ankara lokaci ya ƙure ba tare da an wanzar da wasu ayyuka daga cikin alkawuran da aka yi lokacin yaƙin neman zaɓe ba? Ma'ana dai irin waɗannan matakai da kuke ɗauka sun cinye muku lokaci ɗin?
Bayan ya zo ya yi mataimakan sabon kwamishinoni ƙwararru wanda kai da ganin su kasan aikin suka zo za su yi kamar yadda yake. Ai ba wani maganar lokaci. Kuma an ka kalli na abubuwan nan suka to Aminu Kano dama irin su Abba take jira. Dalili abubuwa ne wanda aka yi su ba kan daidai ba, ba kuma tsari. Kuma ka kalli yadda harkar nan take, idan aka ce za a zuba ido a bar mutanen abin da suka yi kawai sun ci banza, to abubuwa fa ba za su tafi yadda ya kamata ba, kuma ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Wannan kuma abubuwa da Abba yake yi ne wanda yake tsari, kuma akan haka muka zo, kuma gyara ne.
Muhammad Tafidan ta kai daga jam'iyyar NNPP kenan. Daga wannan sai mu danan jihar Jigawa da su ma mabiya jam'iyya mai mulki ke ci gaba da bayyana gamsuwa da yadda sabuwar gwamnati ta fara motsawa da fuskar ɗora ƙwarya a mahallinta kamar yadda wasu ke faɗa. A wannan gaba ne dai muka jiyo mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi kan wallafa da kuma ɗaukar hoto. Salis Muhammad Salis mai lakabin Sika na mai bayyana wa duniya cewa ko iya yanzu an zo gabar da al'ummar wannan jiha za su gane faɗa da cikawa.
An ce abin da ka ga da idon ka shi zai tabbatar ma da cewa za a yi tafiyar da za ta amfani al'ummar jihar Jigawa, domin idan ka kalli abubuwan da gwamna ya tun daga lokacin da ya shiga ofis har yau bai zauna ba, daga Abuja sai zagayen can nan can ina ne, duk za ka ga manufar ta ina ce, me za a kamo a tattara domin a bunƙasa jihar nan ta samu ci gaban da ba a taɓa tsammani ba. Idan ka bincika abubuwan da zan bayyana ma a wata guda a ce gwamna ya yi su ba tare da ya zauna ba, abin ka yaba ne kuma kai alfahari da fatan addu'ar Allah Ubangiji ya kara mai ƙarfin.
Kamar mai da me kenan?
Idan ka ɗauko cewa a tashin farko gwamna ranar da aka rantsa shi ranar washe gari ya zauna da ƙananan ma'aikata na cikin gida da manyan ma'aikata domin ya samu haɗin kansu wajen abin da ya shafi cikin gida. Bayan ya gama washe garin ta ya ƙara tafiya ya zauna da manyan daraktoci da ƙananan su domin a samar da tsarin yadda za a samar da ingantaccen aikin gwamnati a jihar Jigawa. Sannan a cikin satin gwamna ya ƙaddamar da kwamitin duba yanayin tsarin ma kansa shi mai yanayin man fetur da aka ce ya tashi da sauransu. A take gwamna ya ƙara ƙaddamar da kwamiti wanda zai duba harkar 'yan fansho da yanda za a gyara wannan ɓangare ya inganta domin duk wanda ya gama aiki ya gama lafiya a biya shi. A cikin wannan sati gwamna bai tsaya ba ya tafi Abuja aka yi zama da shi, amma daga zaman nan yana gama ya rinka bi ma'aikatu ma'aikatu yanda za a kulla alaka da jihar Jigawa domin a kawo abin da yake na nesa kusa da jihar Jigawa za ta yi amfani da shi. Idan ka duba tun daga wata ɗaya nan zuwa yanzu gwamna da idansa ya tashi ya je ma'aikatar babbar ma'aikatar mu wato sakatariyar jihar Jigawa domin bibiyar yanayin ya aiki yake gudana. Bai tsaya a nan ba ya ƙara zawowa satin da ya gabata ya ƙara tafiya Abuja, ka gan shi dai aka yi zama da hukumar NITDA hanyar da za ta samar da ingantaccen mai tsarin ayyukan yi ga matasa ta hanyar fasahar sadarwar zamani. Bai tsaya a nan ba ya ƙara bin wannan hedikwatar ƙasar Turkiya, ya ƙara tafiya hukumar bunƙasa harkokin ƙasar Faransa domin ƙulla wannan alaƙa. Bai dawo ba, yana dawowa yau ɗin nan ka gan shi dai a inda ya dira. A asibitoci ya dira yake bi yake hira da marasa lafiya da sauransu, yake jan hankalin abubuwan da suke faruwa na kuskure da kuma tsayawa akan rayuwar al'umma. Ita take tabbatar mana da cewa idan ka kalli Malam Umar Namadi, ka kalli tafiyar gwamnatinsa, ka kalli yanda ya zo, to duk mai wani kuskure mai zagon ƙasa ga jihar Jigawa ya ijiye shi ya dawo ya kalli cewa a haɗa a gina jihar Jigawa.
Mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa kan harkokin wallafa da ɗaukar hoto Salisu Muhammad Sika kenan. Kwada yake a ra'ayin mabiya jam'iyyar APC irin su Magaji Ladan Kiri daga karamar hukumar Taura ya ja hankalin gwamna Malam Umar Namadi ne kan ya fita harkar wasu mutane wadda ya ce da dama daga cikinsu ba su iya riƙe amanar da aka ɗora musu ba, wanda yake ya fara ni da yaba wa gwamnatin.
To ai abin da zaka kalla kamun ludayin farko da gwamnatin Malam Namadi Umar Namadi Dan Modi ta fara da shugabanci na shugabanni waɗanda suke zakakurai masu amana, ba irin tsofaffin shugabanni da aka yi, mutanen da zaka ba su amanar al'umma su cika alkawarin da suka ɗauka na amana, su je su cuci al'umma kuma suke ganin su su ne mutane a wajen mai girma tsohon gwamna. To alhamdulillah yanzu ka ɗauka sabon sakataren gwamnati, ka ɗau bayan sabon sakataren gwamnati da aka yi akwai chief of staff da aka yi. Wayannan mutane akwai kuma mutane da Muke musu fatan alkhairi. Yanzu misali ka ɗauka irin su MK Hadeja, wanda a kullum ba su da wani uzuri sai uzurin al'umma, sai uzuri na ci gaban al'umma, sai uzuri na taimakon 'yan siyasa. Wayannan mutane muna musu fatan alkhairi, kuma wannan shine alƙalamin da ya nuna mana cewa sabuwar gwamnati ta zo da kafar damar da yardar ilahu. In Allah ya da al'umma jihar Jigawa za su yi alfahari da abin da suka zaɓa. Malam Umar Namadi, Allah da zai cika alƙawarin da ya ɗauka. Haka su ma shugabannin da muke gani yanzu ga su suna kai, ko an fara da su ko za a fara da su, da yardar Allah, in Allah ya da za su fita da kunya, za su fitar da Malam Umar kunya, za su fitar da al'ummar Jigawa kunya.
Amma honorable, karfa mutane su ce misali kun yi sauran manta baya, musamman an kwatanta da yadda kake maganar an samo masu amana ko kuma waɗanda suka cancanta, saɓanin abin da ya faru a gwamnatin baya, wanda kuma an sha jin ku kuna yaba a gwamnatin bayan nan.
To ai abin da Bahaushe yake cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa. To mu mun san amanar babu ita a tare da wannan mutane wanda suke zuwa gaban mai girma tsohon gwamna suke bayyana cewa su ne mutane, su ne masu jama'a, kuma muna kalubalantar su. Nan gaba kaɗan za mu fara kama sunansu da irin cin amana da suka yi wa al'umma. Don haka mu mun tabbatar da cewa sabuwar gwamnati ba za ta yarda da 'yan baba na shimo ba, ba za ta yarda da mutanen da ba su da amana ba. Don haka al'ummar jihar Jigawa, ku gode Allah. Allah ya ba malamin gwamnan da baya damuwa da abin da yake da shi, bai damu da abin da wani yake da shi ba, abin da ya damu da shi al'ummar jihar Jigawa ce a gabansa.
Honorable Magaji Ladan Kiri kenan. Ra'ayi ne kusan iri ɗaya da wanda Abba Ya Uroni na jam'iyyar APC ya zo da shi kan yabawa waɗanda ya ce sun ga an naɗa a kan wasu mukamai. Matakin da ya ce an yi abin da ya kamata. Ko da yake a matakin farko shi ma ya fara miƙa saƙon barka da sallah ne.
Barka da sallah zuwa ga mai girma zababben gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi, Chief of Staff Senator Mustapha Makama Kiyawa, jagoran APC na Roan Local Government Alhaji Lawan Ya Uroni, sanatan mu na Jigawa North West Senator Babangida Usaini, tare da sauran dukkanin mutanen da aka zaɓa a matakai daban-daban ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC. Ina son sanar da al'ummar jihar Jigawa cewar Malam Namadi tuni ya fara aiwatar da ayyukan alkhairi wa al'umma. Kaɗan daga cikinsu shine empowerment. Shirye-shirye sun yi nisa gurin ɗaukar aƙalla mutum guda a kowace mazaɓa domin a koya musu sana'o'i daban-daban don dogaro da kansu. Shi yasa nake ganin hikimar mutanen jihar Jigawa ta yadda suka yi hangen nesa gurin zaɓen mutum masanin tattalin arziki mai son ci gaban al'umma. Abu na biyu, Malam ya yi mitin da manya-manyan daraktocin gwamnati, ya umarce su da su tsaya su yi aiki bisa gaskiya da riƙon amana domin ci gaban jihar Jigawa. Bayan mitin da su, ya gano cewa akwai ayyukan da tsohuwar gwamnati ta bayar amma ba aiwatar da su ba. Ya umarci daraktocin da abin ya shafa da su kawo masa project ɗin, kuma a umarci 'yan kwangilolin su je su ci gaba da aiki. Misali da zan bayar, akwai Unity Roni. Idan ka je yanzu haka zaka ga ana nan ana ci gaba da aiki a bisa umarnin malam. Abu na uku da malam yake yi shine ziyarce-ziyarce zuwa manya-manyan ma'aikatu domin ganin matsayin da ma'aikatan suke da kuma abin da suke buƙata domin ci gaba da gudanar da ayyuka na yau da kullum. Abu na huɗu, akwai gadoji sababbi da malam ya kaddamar waɗanda tuni 'yan kwangila sun yi nisa gurin ayyukansu. Waɗannan abubuwa da na lissafo sun isa ba wa 'yan adawa ansa, musamman masu cewa malam ya ƙi gudanar da komai tun da ya karɓi mulki.
Abba Ya Uroni na jam'iyyar APC kenan. Kafin mu ɗora kan abin da ya shafi jam'iyyar APC, bari mu leƙa da'irar masu hamayya, inda daga ƙaramar hukumar Gwaram 'ya'yan jam'iyyar NNPP irin su Buhari Sani Gwaram ke yi wa al'ummar ƙaramar hukumar godiya kan zaɓar ɗan majalisar na tarayya, har ma da ƙara ba da tabbacin cewa yanzu fa gashi kawai ake suya na nan tafe ta fuskar sharɓar roman dimokuraɗiyya ƙarƙashin wancan ɗan majalisa.
Sakamakon irin abubuwa da aka mana na alkhairi da kuma tarbar mu da aka yi har aka zaɓe mu a wannan karo na huɗu.
To wannan kujera fa da kake ƙoƙarin yabawa har yanzu fa tana tangal-tangal, tun da dai magana ake tana gaban kotu.
Irin gaban kotu kuma wanda ya riga da 'yan dangwale sun riga da sun yi hukunci sun yanke. Ai 'yan dangwale su ne manyan alƙalai, kuma sun riga da sun yi hukunci tun ranar 25 ga watan biyu na shekarar da muke ciki. Ina ganin wannan magana ai ta riga ta ƙare. In dai magana Yusuf Shitu Galambu ne a ƙaramar hukumar Gwaram, ina maka tabbacin in sau dubu za a yi zaɓe. Kai mu gobe ma ba ma tsoron a zo a ƙara karawa a ce a zo a sake zaɓe a ƙaramar hukumar Gwaram.
Shari'a fa saɓanin hankali.
A'a, shari'a take daidai take da hankali. A gun wasu ne wanda ba san shari'a ba suke cewa saɓanin hankali, amma mu daidai ce da hankali, domin duk abin da doka ta yi ita ce ta ba mu damar cin zaɓe. Ina faɗa ma kaf Jigawa ɗan majalisar tarayya da ya sau huɗu ba in ka ɗauke na Gwaram yayi ya daɗa yayi ya daɗa ba don kuma saboda alkhairinsa. To don haka ya za a yi mu yi sake mu yi watsi mu watsar da shi? Da Allah ya sa nan a Gwaram muke, da na kama hannunka na je na nuna maka katafariyar NTA da ya gina.
Gidan kaji da ya gina, gidan gona da ya gina, sports center da ya gina, library da ya gina, titi da ya yi daga Gwani zuwa Sharholi, daga Sharholi zuwa Woso, daga Woso, ga titina na gaba ɗaya a cikin Gwaram Local Government ta ko'ina wanda bawan Allah na yi, rijiyoyin bayi, injin bayi, kayan a gaban ku kuka zo kuka ɗauka. An zo an ɗauki injin bayi na mutum 500,000 a nan Sirista aka ɗauka aka ba su, aka je aka tona musu rijiya, aka ba su taki, aka ba su kayan feshi. Yanzu ma bari in ƙara bawa matasanmu ƙarin gwiwa akan waɗanda suka nemi aikin immigration, custom, civil defense da safety. Wallahi tallahi su kwantar da hankalinsu, ana nan an kyakkyawan shiri. Wannan bawan Allah yanzu custom masu wanda kafaɗar su ta yi nauyi da manya-manyan mukami a kafaɗar su suna na karamar hukumar Gwaram.
Buhari Sani Gwaram na jam'iyyar NNPP kenan. Kwada shi ma Aminu Kasi na ba mai na ɗalibi a siyasa daga jam'iyyar PDP na sagwanin ya zo yabawa wato wakilin Birnin Kudu da Buji Honorable Yakubu Adamu Dan Maliki kan yadda ya fara wakilcinsa da kafar dama.
Kafakin arziki da jika makoshi da yawa 'yan jam'iyyar PDP, kamar shugabannin jam'iyyar PDP na jiha zuwa na ƙananan hukumomi 27 da esco esco ɗinsu, kuma in daɗa yabo da godiya a madadin shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomin Birnin Kudu da Buji da kuma esco esco na mazaɓu guda 21, irin kafakin arziki da ya musu duk da wannan abu.
Wai duk da yanzu da aka fara mulki an fara?
Wallahi daga farawarsa iya wannan kafakin arziki. Kuma wannan bai ma tsaya a nan ba, sai da ya kai ziyara a babban sha'awa ma, sai da ya kai ziyara gidan gyaran hali a raɗi, sannan ya kai ziyara gidan marayu. Bai tsaya a nan ba, sai da ya karasa asibiti, ya je ya duba su, ya musu abin arziki.
Amma suna ce ba a garin nagartar mutum sai an shiga mulki sosai, a nan za a bambanci yana da nagarta ko.
Yanzu saboda Allah, tun daga farawa ko albashin wata ɗaya bai karɓa ba, ya zo ya wannan abu, in ba a yaba masa aka gode masa ba, me za a faɗa?
To ai wata kila yana muku ne kafin ya shiga.
Bayan ya daɗa wuri hannunsa ba, sai da ya je ya zauna da sarkin maka, sarkin gura, sarkin kurami, su ma bai basu a baya ba, ya yi musu kafakin arziki. Da ya tashi yin barka da sallah, ya je ya yi wa ɗan takarar gwamnanmu Dr. Mustapha Sule Lamido barka da sallah, ya ɗunguma ya je wa jagoranmu, shugabanmu, abun alfaharinmu Dr. Sule Lamido. Saboda haka da Honorable Yakubu Dan Maliki, dan zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Boji da Burun, wallahi dole ne mu zo mu gode masa, mu yaba masa.
Wasu fana ganin kamar wanda ya ga dama kamo shi aiki ko ya aiki kusanci kamar babban ƙalubale a gaban su. Ba wani kamar me kun kuma da hankali kan taya shi addu'ar ya soki lafiya?
Ranka da wanda ya gada a shekara 8 yana sama, yana da gwamnatin jiha, yana da gwamnatin tarayya. Shi kuma wannan bai da gwamnatin tarayya, bai da gwamnatin jiha.
Aminu Kasina ba mai na ɗalibi a siyasa daga jam'iyyar PDP kenan. Ko da yake shi ma na Maliya mai nama ƙwarin gwiwa ya zo baiwa mabiya jam'iyyar PDP a wannan shiya. A duk inda suke da cewa su ƙara haƙuri, kamar da za ku je inda ya dosa.
Jagororinmu zaɓaɓɓu da wakilin Dutse da Kyawa mai girma Ɗahir Madaki Katika, da mai girma Zanna Santaral Local Gamman 7, da mai girma Ɗan Malikin Birnin Kudu, da mai girma Rosi, wayannan mutane suna nan da ƙudurin za su sake taimakon al'umma gaya insha Allah, domin so suke su gina mutuncin PDP, su gina mutuncin ɗan jam'iyyar PDP, domin PDP ta zo ta ƙara kafa gwamnati na gwamna a jihar
Ina fahimta kamar albishir kake wa 'yan jam'iyyar ku ta PDP cewa zaɓen shugabannin za su yi wani abu.
Ai insha Allah, tunda muka yi adawa ta shekara 8 ma haƙuri, ina gaya 'yan jam'iyyar PDP su yi haƙuri, jam'iyyar PDP tana nan cike da alkhairi. Kuma tunda ake rep ba a taɓa samun rep ɗin da a APC ba a taɓa samu ba. Mai girma ɗan Malikin Birnin Kudu shine ya taimaki al'umma da naira miliyan 52. Haka mai girma Ɗahir Madaki Katika ya taimaki al'umma. Mai girma Zanna shi ma ya taimaki al'umma. Saboda haka yan PDP ku tsaya ku jajirce, duk wanda yake sha'awa da zai takara ko ta ciyama
Karfa wani ya ce wannan wani abu ne kake ta faɗa, wataƙila ko da an baka ne, yayin da a jam'iyyar taku akwai waɗanda ba ma su san an yi ba.
Ba wai haka bane, ai muna da jajirtattun mutane waɗanda suka tsaya suka yi jam'iyyar PDP aiki, irin su Alhaji Nuhu Gambara, irin su Dan Azumi Waza, irin su Alhaji Guda Bamaina, irin su Alhaji Sani Kafin Fulani. Waɗannan mutane sun yi wahala da kuɗin su, sun yi wahala, sun taimaki al'umma, sun riƙe ƴan ƙananan ƴan jam'iyya, irin su Alhaji Dan Azumi Waza, mutumin da yake raba buhun hatsi da buhun masara da riƙe mutane a Waza. Saboda haka ina kira ga mai girma sanata a duba aiki da irin waɗannan mutane suke.
Na Maliya mai nama daga jam'iyyar PDP kenan.
Daga wannan sai mu sake komawa jam'iyyar APC da dakarunta irin su Abdullahi Olu Auyo daga ƙaramar hukumar Auyo ke cewa Jigawa ta yi dace da jagora, kamar yadda Bahaushe ke cewa duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa.
Muna faɗa wa al'ummar jihar Jigawa, Jigawa ta zaman lafiya ce, kuma Jigawa ta samu gwamna mai adalci amintacce wanda ya zo ya yi naɗi masu kyau wanda za su ba shi shawara sosai. Na faɗa ma yanzu kamar sifika na jihar Jigawa Haruna Ali Ɗangyatin, kaga ya cancanta, kuma muna mar zaton alkhairi, kuma mu ci gaba da yi masa addu'a.
Kamar sakataren gwamnati kama ludan su waɗannan da kuke ta magana a naɗa.
To ai tun baya dama mun gani. Shi isa ka ga mun zo muna wannan magana. Kamar sakataren gwamnati, ka san yayi kwamishina na information, shi mun san halinsa, mun san yadda yake, mun san yadda yake shiga yake wurin yake taimakon al'umma. Gaba ɗaya wa'annan farar hula guda biyar ba wanda ba a yi da shi ba. Haka zalika in ka duba Makama Kyawa, kaga chief of staff, ka duba ga inda yake ɗan siyasa ne tun daga kansila, yaron kansila ya fara ya ɗauka mai jaka har ya ci amanin karamar hukuma, har ya zo i sanata, har ya zo i ɗan majalisar jiha. To faɗa mini irin wannan mu dai al'ummar jihar Jigawa su fito su yi wa jihar Jigawa addu'a ta fatan alkhairi.
Amma wani zai ce za ku riga malam masallaci har da gwamnatin ta ku kawo yanzu ma ba a san ina ta dosa ba ta fuska fara ayyuka.
To ai alheri ta dosa, mu mun sani. Ai kaga mai girma gwamna Alhaji Namadi Dan Modi, ai kaga inda ya fara zage ya je Ringin don duba aikin jinga da kuma yan ambaliyar ruwa take fuskantar mutane a jihar Jigawa. Ya je guri, ya je Kaugama ana hanyar mota, ya je ƙaramar hukumar Auyo, ya biyo hanyar zuwa Kafin Hausa saboda don kawo ambaliya, ƙarshen ambaliya a jihar Jigawa. Ai mu muka san menene kuma ka duba albahi fa inda aka zo aka yi albahi 22 ga wata. Faɗa mana me kake so a
Amma wannan dama abu ne da ya zama wajibi, ba gani kamar a iya cewa ci da kai ba ƙoƙari ba ne kamar
To wajibin in ba adalci zai yiwu. Na faɗa ma mun yi sa'ar gwamnan jihar Jigawa.
A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garo, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sani da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.